Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A bari ya huce kashi na 23. Ta fashe da kuka ta ce, da da ne ya ce ne abin da yake so, ai zan yi ne ba tare da kowa ya ji ba. Amma ni ma yanzu ban san me yake nufi da ni ba. Babu magana mai daɗi tsakanina da shi sai hantara, kuma yadda yake nuna kamar tafi ƙarfi yake so na haifo mashi ɗan. Sannan ni gaskiya tsoro nake ji. Lafiya ta kalau in je a jagwalgwala min mahaifa. Habibu ya ce likitoci ba za su yi miki ƙarya ba Mairo. Maganar canzawar shi sai ki mishi uzuri. Yanayin rayuwar kenan, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Ba kullum da mutum yake kasancewa cikin daɗin rai ba. Da ƙyar Habibin ya rarrashi ta yadda za su je a yi aikin. Ranar Litinin Dr. Ma'u ta yi mata aikin. Tsawon shekara guda har da ɗoriya babu wani bayani, wato ba abin da ya sauya, babu ciki, babu alamarsa. Daidai lokacin da ta kammala rubutun project ɗinta na kwalin master, saboda ƙwazon da ta nuna kai tsaye suka bata gurbin zama ɗaya daga cikin malamansu, wato lecturing a jami'ar Abuja. Mera ta ɗibi kuɗi masu yawa ta danƙawa ya Habiba aka soma ginin makarantar firamare da sakandare a ƙauyen Gurin Gawa, sannan ta ɗauki sauran gaba ɗaya ta mallaka mashi halak malak bayan ta ware wa Baffa nashi kasan. Habibu ya sai da gidan shi na ƙasar America da wasu manyan kadarorinsa, ya tada kafaɗar Habib Bank wanda ke gab da durƙushewa. Cikin taimakon Allah sai al'amuran suka soma daidaita. Amma a ran shi ya dai karɓi kuɗin Mera ne kawai, bai ce mata komai ba, sai da cikin ran shi ya ƙudurce juya mata zai yi. Hanan Abdulwahab yar ƙanin Hajiya ce, wato an kullun Amir da ke garin Gaya. Yar kimanin shekaru 24, kyakkyawa ce matuƙa, kuma tana da irin tsagin su Amiru a gefen hagu da dama na fuskarta. Yan asalin garin Gaya ne su ma, don da babanta da Hajiya ubansu ɗaya. Mahaifinta tsohon soja ne wanda ya riƙe manya-manyan mukamai a cikin aikin soja har zuwa matsayin da yake kai a yanzu, wato Major General Abdulwahab Gaya. Gaba ɗayan karatun Hanan tun daga firamare har jami'a ta yi shi ne a garin Lagos, inda mahaifinsu ya aiki a wancan lokacin. Daga baya da ya ritaya suka dawo garin Kaduna da zama, inda suke zaune a halin yanzu. Direban Hajiya Miss Kademi ne ya je ya ɗauko Hanan daga filin jirgi, wadda ta sauka ƙarfe 4 daidai na yammacin ranar ta Laraba. Hajiya ta mata kyakkyawar tarba bayan ta rungume ta tana lale da ɗiyarta. Kamar yadda Hajiya ta nemi izinin mahaifin Hanan ɗin kan ya barta ta zo ta mata kwana 2. Sun baje a falon Hajiya suna labari. Hanan ta ce, ina labarin Broza, yanzu yaran shi nawa ne Hajiya? Hajiya ta kyaɓe baki ta ce, babu ko ɗaya. Hanan ta murmushi ta ce, to aikin san su Turawa ne, wataƙila ba su shirya fara tarbar 'ya'yan ba. Cikin rashin walwala Hajiyar ta ce, ke raba ni da abin haushi, kada ke ma ki ɓata min rai yanzun nan. Turancin ya ci abu kazan ubansa, ba wani tsarin iyali, juya kawai ya je ya auro. Kwanan Hanan 2 a gidan, amma ba su haɗu da Amir ba, saboda sanda yake shigowa gaida Hajjar da safe ita ba ta tashi daga barci ba, saboda dai Hanan yar hutu ce ta ƙarshe. A rana ta uku ne da ya shigo, Hajjiya ta je har ɗakin da ta sauka, wanda ya kasance ɗakin Surayya ne kamin su yi aure. Ta taso ta tace ta zo ta gaisa da yayanta. Ta bata wani farin kyalle ta ce ta zizara a idonta, ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi ta tabbatar sun haɗa ido. Hanan ta cika da mamakin menene dalilin Hajjiya na yin haka, sai dai kuma ba ta jin za ta iya ƙin bin umarnin Hajjiyar. Tsaye yake a baranda yana amsa kiran Habib din cikin wayar shi. A lokacin da Hanan ta fito falon, ya juya baya hannun shi ɗaya dafe a bayan shi, yayin da ya amfani da ɗayan wajen riƙe wayar. Hanan ta tsira mashi idanu, wani al'amari mai ƙarfi na fusgarta. Rabanta da Amiru tun wani zuwa da ya yi Kaduna gaida mahaifinta a lokacin yana Washington, zuwa yanzu ya ƙara girma da haiba. Duk wasu kamanni na ingarman namiji ya mallake su, kuma kyakkyawa na ƙarshen ƙarshe, ya zama giant mai wani irin kyawun halitta na burgewa da ban mamaki, irin mazan da ba kowace lafiyar mace ce za ta iya ɗauke ido a kansu ba. Gwiwanta suka yi sanyi, kuzarin jikinta ya ƙare, wata irin soyayya Amiru na tsirga zuciyarta, bata iya ta ɗauke ido a bayan shi ba har ya juyo. Da farko kallo ɗaya ya mata, amma ya rasa dalilin da ya sanya ya kasa ya ɗauke idon shi a kanta, don sai ya ganta kamar Mairo. Idananta, bakinta da karan hancinta duk sun rikide sun koma na Mairon shi sak. Har yake jin ya fi son wannan Mairon akan wanda ya baro a gida. Sakon Hajiya ya aiki sosai, ya haɗa wata matsiyaciyar soyayya mai wuyar fassarawa. Duk da haka, jan ajin yana nan, tuni ya soma ƙoƙarin nemo notin kanshi domin ya kulle. Ya koma kujerar da ya tashi ya zauna, daidai lokacin da Hajiya ta fito tana ta murmushi. Ta dubi Hanan fuska cike da fara'a ta ce, Hanan kina ta tsayuwa baki gaida yayan naki ba. Ta ja ta suka zauna a kujera ɗaya, ta sake cewa baka gane ta ba ne yayansu, ba tare da ya sake duban Hanan ɗin ba ya ce, na gane ta mana, ba Hanan bace? Ta ce to ke ki gaishe shi mana.
Ko haka ake yi wa babba a garinku? Hanan ta ji kunya ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Ba na so, tunda yake baki san ya kamata ba." Ya miƙe zai fita, Hajiya ta ce, "Sai ina kuma?" Cikin taƙaice raba shi da aikin shi da ta yi. Ya ce a raunane, "Ina da wani wurin zuwa ne da ya wuce ofishin Daddy?" Ta ji ba daɗi cikin ranta, ta ce, "To ka nemi wani aikin mana." Ya murmushi kawai, ya sa kai ya fita ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya yi juyi amma keken gadon su, wani abu na tsunkulin shi a zuci, ya rasa abin da ke damunsa. Ya juya a hankali ya dubi matar shi abin son shi Mero. Barcin da take yi sadidan cikin kwanciyar hankali. Sanye take cikin baƙaƙen pajamas masu taushi, duk inda ake neman ƙira ta halitta natural ta fita tsara ta nuna wa sa'a, kuma mai gamsar da ɗa namiji ta kowace fuska, to matar shi ta zarce. Biyayya, hankali, ilimi, babu wanda Allah bai hore mata ba, ta yadda a baya ya yi wa zuciyar shi alƙawarin ta ishe shi rayuwar duniya da lahira, wato ba zai taɓa yi mata kishiya ba. Amma kuma yana matuƙar son ganin ƙunshi a duniya kafin Allah ya ɗauransa. Yana son ganin family mai ban sha'awa kamar na Habibu. Idan haka ne, yana buƙatar ƙara aure, wanda baya cikin ra'ayinsa. Bai san kuma abin da ke tunzura zuciyar shi ga sanyin hakan ba, musamman da ya ga Hanan a yau. Sai dai fa babu burbushin santa ko kankani a zuciyar shi, sai wata fitinanniyar sha'awa da bai san dalilin ta ba. Mai rashi kaɗai yake so har cikin kan shi da ƙashi da ɓargo. Sai dai kuma bai san hakikanin abin da ke kassara soyayyarta a zuciyar shi a wannan ɗan tsukin ba. Da ta haihu da ta haihu da kada ta haihu, yana son ta, amma hakan baya nufin zai ci gaba da zama da ita a hakan ba tare da ya bi wata hanyar da zai iya samun ɗan kanshi ba. Amma anya Habibin ya cancanci haka? Mutumin da ya tsayar da rayuwar shi daga soyayyar da ta kusa halaka shi, ya yanke wa kanwar shi burin rayuwar ta karatu, ya raba ta da daddadiyar soyayyar ta ga wani shi, ya wanke ta ya bashi ita ba dan tana so ba, har zuwa lokacin da ta koya wa zuciyar ta ƙaunar shi a hankali, ba don wata tsiya da ya mallaka ba, don kwalefen shi Habibu bai karɓa ba, cewa ya ajiye, idan ta je can gidan shi ya bata. Anya ta cancanci ya mata kishiya don ta kasa haifa mishi da wanda bata isa ta baiwa kanta ba? Ya san mai ba za ta hana shi yin aure ba saboda hankali da kyakkyawan tunaninta, amma yana jin kunyar Habibu a karo na biyu ya je mishi da wannan zancen wai zai yi wa mai kishiya. Ya matsa a hankali ya janyo matar shi ya rungume ta, ya yi wa kanshi matsuguni a dogon wuyanta, yana mai sakin ajiyar zuciya mai nauyi. A wani ɓangaren kuma da ke can ƙarƙashin zuciyar shi, ana ƙawata mashi hannun ne da sanyin muryarta mai kamar ta Mero. A hankali ya ce ke yake cewa, "I'm sorry Habibu da Mero, ina son ƙara aure, amma ba don bana son Mero na ba." Kamar an ce da ita, "Buɗe idonki." A hankali ta buɗe fararen idanunta, tana jin wani ruwa mai ɗumi a wuyanta. Kafin ta miƙa hannu ta shafo hawayen Amiru, a hankali hawayen ke gudu a dokin wuyanta. A razana ta miƙe, tana da makunnin lantarki ta kunna. Haske ya wadaci ɗakin, ya kau da kai daga idanunta don baya son daga hawayen soyayyar da yake yi mata. Bin shi ta kwanta a bayan shi, ita ma ta soma kukan da bata san dalilin shi ba. Bata taba ganin Amiru yana kuka ba, domin mutum ne mai taurin zuciya da juriya bisa duk wani al'amari da ya samu kanshi a ciki. Mai daɗi ne ko mara daɗi, abin da zai sa shi zubar da hawaye hakika ba ƙaramin abu ba ne ba. Me ke faruwa? Eh, dan Allah ka faɗa mani. Zubar hawayenka na nufin tashin hankali na. Idan dai 'ya'ya ne, Allah zai ba mu Amiru. Har yau ban fidda rai ba, domin jini jikina da zuciyata suna bani mun kusa cinye jarabawar mu. Idan kai kaya kuka, kai da zaka iya auren wata ka samu, ni kuma in yi yaya? Ko kuma wani laifin na yi maka zaka sa Ubangiji na ya fushi da ni ta dalilin zubar hawayenka? Ni baki min komi ba, baki min laifin komi ba. Ni ne ma zan yi maki ba bisa son zuciyata ba, sai don wata jarabta da na samu kaina a ciki da nake son ke da Habibu ku fahimce ni. Ba zan yi dangajan haƙuri ba ko don na samu 'ya'yan da nake mafarkin samu da gare ki ba, sai don wata masifa da na samu zuciyata a ciki da ni kaina ban san dalilin ta ba. Me raso nake zan auri 'yar uwata Hanan. Tun magana ta tamkar saukar arada cikin kwakwalwarta, tun daga kanta har zuwa yatsar kafarta babu wanda bai amsa kuwar sautin Amirin ba cikin gargan jikinta. Sai ta janye jikinta a hankali daga jikin shi, kumallon matan wanda kowace mace ke ɗanɗana ya motsa mata. Bata san tana son Amirin har haka ba sai yau da ta ji farar ɗaya ta tsare shi, ko san ganin shi ba ta yi. To amma wace hujja gare ta ta hana shi yin aure tun da ita Allah bai bata abin da yake so ba? Lokaci ɗaya ta ji ta zargi Hajiya, wato wannan ne dalilin Hajiya ajiye Hanan ɗin cikin gidan. Tana da yakinin cewa zama da mace sama da ɗaya ba tsarin Amirin ta ba ne, sai dai kuma ai an ce maza ba su da tabbas, sannan kuma sauyawa suke kamar hawainiya. Hajiya ta yi nasara ta karya alkadarinta a zuciyar mijinta, inda dama ta faɗa mata baki da baki cewa sai ta aura wa Amiru wadda za ta cika mashi gida da 'ya'ya, ko ba daɗe ko ba jima. Hawayenta na sauka a hankali bisa cinyoyinta, ya miƙa hannu yana tare hawayen suna sauka a kuma a tafukansa. Daga bisani sai ya sa harshe akan kucinta yana siɗe hawayen da ke zuba kamar an buɗe famfo. Tunda ba kya so mai rana haƙura, wallahi ba zan yi ba. Zan rayu tare da ke ke kaɗai har zuwa ƙarshen rayuwata, da kin haihu da ko baki haihu ba.
Ta saurin toshe mishi baki, ta ce, "Idan na yi hakan na so kaina, kuma ƙarya nake, ba son ka nake yi ba. Farin cikin ka shine nawa, don haka with my 100% go ahead, ka je ka yi auren ka." Hawaye na zuba a bisa dalilai guda biyu ne. Na farko, na so na kasance ni ce mace ta farko da zan baka sanyin idaniya, amma Allah bai nufa ba. Na biyu, ina kishin ka iya yadda ban san adadinsa ba, iya yadda harshe na ba zai iya bayyanawa ba. Hawaye ne na raɗaɗin cewa zan daina mallakar ka ni kaɗai, wanda hakan ba zai sa komi ba kuma ba zai hana ba. Don haka kar ka damu da wannan Amir, ka je ka yi auren ka, Allah ya sanya albarka, a samu abin da ake so. Ya rungumata sosai yana cewa, "Na gode Mero, sai dai kuma ni ma jikina yana bani cewa kafin kowa ya bani sanya idaniyar ke zaki fara bani." Ya sauya akalar amaran zuwa wani irin nau'in soyayya mai ban mamaki da bai taɓa nuna wa kowace ƴa mace ba. Ba a kuma haifi wadda zai nuna ba, mai ran kaɗai yake ji har ruhi da ɓargon jikinsa. Bai san dalilinsa na faɗawa a soyayyar wannan yarinyar ba, wadda a da ko kallo bata ishe shi ba. Ta kare kankame mijinta kamar ta tsaga kirjinta ta yi wa kanta muhalli, don ta sadakar idan yau ta samu wannan alfarma to gobe ba ta samu ita kadai ba. Sannan ji take yi kamar lokaci ya zo da za ta sake rasa wani abu mai muhimmanci a tare da ita, wanda kuma shine soyayyar wannan Amiran da a yanzu yake kurɗa cikin kowace saƙo da kowane lungu na zuciya da gangar jikinta. Tunda kuwa ta zai auro wadda za ta samu irin wannan muhallin da a da take tunanin ita kadai Allah ya mallakawa, kuma ita kadai za ta ci gaba da mallakarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Ashe tunanin nata ba zai zama gaskiya ba. Ta cire kai a hankali ta cikin hasken farin wata wanda ya ratsu ta tsakankanin labulayen ɗakin, tana kallon yadda Amir yake barci cikin kwanciyar hankali bayan ya tsarkake jikinsa. Ita kuwa ko motsin kirki ta kasa, har aka yi kiran asalatu tana mai tariyo rayuwarta daki daki, dalla dalla. Gaskiya yaya Habibu ne haka yanayin rayuwar yake, wata rana zuma wata rana maɗaci. Idan haka ne ya kamata mu daina jayayya da nufin Allah. Idan Allah ya rubuta mana huɗu Amina zai aura a duniya, bata isa ta yin komai ba, tunda abu ne da Allah ya halatta. Ba ta so ta zamo ɗaya daga cikin matan da ke azabtar da mazajensu ta hanyar amfani da soyayyar da suke yi masu. Amir ran shi ne kaɗai bai mallaka mata ba don so da ƙauna. Idan haka ne kenan ita ma ya dace ta yi mishi halarci, wataƙila Allah ya dube su ya ba su abin da suke nema ta tsatsan wata ba ita ba, tunda matsalar daga gare ta take. Sannan mai yiwuwa ne ƙara auren nasa ya sa ƙiyayyar ta ragu a zuciyar Hajiya, tunda jigon ƙiyayyar ta akan rashin haihuwa ne. Idan ta samu shikenan, wataƙila su koma kamar yadda suke a da. Allah sarki, bata san al'amarin Hajiyar ya fi gaban nan ba. Da safe kuwa Kalaci bai tsaya yayi ba, ji yake kamar ana ingiza ƙeyar shi akan ya je ya ga Hanan, ko da bai ce mata komai ba, ya samu yin tozali da kyawawan idanunta. Yawan kayan zuba wagan bari fari kal, ya taje sumar shi. Mai ta ɗauki miyakin shi tana fesa mashi, ta ƙara da outspoken intense. Wani kululun bakin ciki na cin ta a zuci don ta tabbatar wannan kwalliyar ba ta kowa bace, ta Hanan ce. A ranta kuwa cewa take, ko ba kai kwalliya ba ai za ta so ka ne. A zuci ta faɗi haka, amma bata san har furucin ya fito ya shiga kunnensa ba. Ya murmushi ya ce, "Me kika ce, Mero?" Bata ba shi amsa ba, ta nufi kicin da sauri ta haɗo mishi ruwan Lipton da ganyen shayin Beyond Comment. Tana fifita mishi yana kurɓa, jikin shi har rawa yake kamar wanda anka sanya cikin sanyin kankara. Sai ta fara jin tausayin kanta, lalle ba ƙaramin ƙauna yake yi wa yarinyar nan ba. Bai yi da shanye Lipton din ba, yayi mata sallama ya fita. Yau Hajiya wani irin turare dan duri ta bata, ta ce ta mutsutsaka hannayenta da shi, ta san duk yadda za ta yi ta shaɓi hannun daman shi da hannunta. Hanan ta ce to. Bayan fitar Hajiyan ta zauna a gefen gado tana tunani. Ta gane Hajiya na son haɗa soyayya tsakaninta da ɗanta ta hanyar asiri, wanda ita ba haka take so ba. Ƙauna ta fi billahi take mashi idan har za ta samu ya aure ta. Ta yi mamakin yadda uwa da kanta take asirce abin da ta haifa don kurum son cimma wata manufa ta duniya. Shi yasa aka ce alma'al wal banuna zinatin hayatid duniya, wato 'ya'ya da dukiya fitina ne. Don kurum tana son jikoki sai ta dinga yi mashi asiri. Bata san yaushe Hajiya ta koma haka ba, domin mutum ce mai takawa da riko da sallah da ibada. Kowa ya san hakan, amma gashi yanzu shirin zuciya neman duk da kusa da imaninta. Ta buɗe kwalbar ta kai hancinta, turaren babu daɗi kamar na yan bori. Ta ce a ranta, idan na bari ya ji wannan kamshin a jikina ai sai ya raina ni ya ce ni yar ƙauye ce. Da haka ta ɗauki turaren da aka narkar da 280,000 aka haɗa shi da zuciyar tunkiya ta bulbule a masai. Ta ɗauki nata Eternal Magic ta fesa ta kwanciyar ta a ɗaki, ba ta da niyyar fitowa. Ya jima a ɗakin suna hira da Hajiya, yana duban ƙofar ɗakin ta a sace ko za ta fito, amma ba ta ba alamar ta. Hajiya kuwa ta cika ta yi fam da Hanan da ta ki fitowa, balle ta gabatar da aikin da ta sanya ta. Gashi kuma ba ta son Amir ya fahimci tura masa nan ɗin take so ta yi da ta kwala mata kira.
Ta ɗauki waya tana danne danne kamar tana son kiran wani. Nan kuwa text ta tura mata. "Don abu kazan ubanki ki fito ki kawo mishi kalaci." Hanan ta zumbura baki ta fito tana ƙunƙuni cikin ranta tana cewa ba dai ubana ba. Da shi da Hajjar suka ɗaga ido suna dubar ta. Yadda take tura baki kamar mero idan ta yi fushi sai ta ƙara burge shi. Ya ƙasa ƙasa da ido yana kallon ta a sanda take tambayar shi. Ko za a kawo maka breakfast ne? Kamar ba zai amsa ba, can kuma ya ce, "Shin ke wace irin idiot ce ne da baki san ki gaida mutane ba? Zaki wani tsaya musu aka wai a kawo musu breakfast. An ce da ke ciki suka kawo?" Ta sake zumbura bakin, Hajiya na kikkafta mata ido, wata shafa masa turaren, amma ita ta ma manta da wani zancen turare. Za ta koma ɗaki ya ce, "Zo nan." Ta zo ta tsaya mashi kerere a kai. Ya kuwa sa kafa ya kwashe ta ta faɗi tim a tsakar ɗakin. To, masu sauraro, anya da nasarar nan kau da Hajiya ba take irin wannan al'amari sai ka ce dole. To, sai an jima kuma sauraro. Mami bace nake muku fatan alkhairi.